Ya yi daidai da shari'a, ya dace, to 'yan uwa musulmi su ji sarka daga Allah, daga manzon Allah ne. Ko amma abin da aka ji ya saba daga ainihin shari'a, to wannan su watsar da shi, ba daga ainihin daga shaiɗan ne. Wannan shine ka'idar mu, shi sa babu zagi, babu kushe a cikin tafiya, domin Allah shine mai daidai. Dama masu magana suna cewa shi ɗan adam sai dai ya yi kawai, amma ba zai iya ba. Sannan in ya fara ba zai gama ba, kuma in yana yi ba za a yaba masa ba. Yabawa sai dai daga Allah. Saboda haka kabiran an kabirin magabata sun nufi Allah, sun shuɗe nufinsu da Allah, sai Allah ya bar musu. Mu ma muka zo muka ɗora akan abin da suke, mu ma wata rana haka za mu shuɗe. Ubangiji ka sa mun nufe ka kuma ka karɓi nufinmu da kai don albarkacin manzonka Annabi Muhammad. Allah ka sa idan mun shuɗe ko muna nan kuma mu ma mu gani, muna ji muna gani, don muna so muna zaune mu ma mu ga yaranmu suna yi. Shine babban abin da za mu burge hadarar Allah wanda muke a kai, mu ga 'ya'yanmu da 'ya'yan masoyanmu suna kai, mu kuma mu ji daɗi har mutuwa ta same mu muna cike da jin daɗi. Allah ka tsare mu daga sharrin duniya da shaiɗan don albarkacin manzon Allah. Mu musulmi a Najeriya da kuma duk inda muke, Allah ka ƙara ba mu haɗin kai, ka ba mu nasara a cikin addininmu na musulunci. Allah ka taimaki addinin musulunci. Allah ya karya kafirci da kafirai don albarkacin manzo Allah da Alƙur'ani. Abin da aka ji daidai daga Allah, wanda aka ji ba daidai ba daga gare mu ne. Kuma idan kuka ji abin da ya dace da shari'a da abin da aka ji daga annabi, a riƙe gam-gam. Idza sami'tu, Shehu ya ce, idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar', fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Mun ji abin da mai Shehu sai Sharif, Shehu Ɗayibu Sufiyani ya faɗa, ya fassara wannan magana. Ya ce wata rana wani daga cikin sahabban Shehu a gaban Shehu Tijjani yake ce masa, Shehu, ana iya ana maka ko ana ma ƙarya kuwa? Shehu ya ce, eh, za a iya yi min mana ƙarya, a ce na ce kuma ban ce ba, ko ina nufin kaza a ce kaza ake nufi. Ya ce ai duk za a iya yi mun. Ya shekha Maulana Shehu, ayyuku zaba alaika? Ƙala na'am. Amma sai Shehu ce za samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, wa ma wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. To Allah ka ba mu akan wannan turba, Allah ka ba mu dacewa. Muna roƙon Allah da sauran 'yan uwanmu masu tafsirai a wannan wata mai albarka, Allah ya dafa wa kowa da kowa, kuma Allah ya buɗe, Allah ka ganar da mu don albarkacin annabi. Abin da kuma masoya za su ji na annabi musulmi, Allah ka ba su kunne na ji da zuciya mai karɓa, kuma da jiki da zuciya. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke ji a cikin Alƙur'ani. Allah ka ba mu ikon yin umarnin Alƙur'ani, kuma ka ba mu ikon hannuwa daga barin hana-hanansa don albarkacin manzo Allah. Allah ya sa Ƙur'anin ya zama hujja gare mu duniya da lahira, ba hujja a kanmu ba, saboda albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabatan namu Allah ya ƙara musu rahama. Mai zawiya Maulan mu Shehu Malam Ƙarami, Allah ka ƙara masa haske. Iyayensa duka baki ɗaya da 'yan uwansa, Allah ka ƙara musu kusanci da manzon Allah. Sauran shehannanmu duka da malamanmu da muka yi ta karatu gabansu da kuma manya-manyan bayin Allah da muka yi ta amfana da su a cikin wannan addini na musulunci. To Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu, ka ƙara musu ɗaukaka, ka ƙara musu haske dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. 'Yan uwa, wannan shine abin da nake buɗe mana wannan tafsiri da shi, da fatan Allah ya ƙara annabi daraja.
Aya ta nawa sheku?
Na'am, fa amma adun fastakbaru fil ardi.
Aya ta nawa ce? Na sa lamba.
Eh, gashi.
Ta nawa?
Ta 13. Ta 13.
To, mun kwana akan aya ta 13 a cikin suratul Fussilat. Shine daga nan ne za mu tashi. Na'am.
Za mu fara da tambaya.
To.
Akwai wani bawan Allah ko wata baiwa Allah suka ce, "Assalamu alaikum malam, barka da watan azumin Ramadan.
Na'am. Na'am.
Allah ya karɓi ibadunmu. Dan Allah malam, a yi jan hankali akan iyayen da ba sa kulawa da 'ya'yansu mata in suka aurar da su.
Na'am.
Ba sa kulawa da su balle su san halin da suke ciki."
Allah akbar.
To shine abin da suke nema.
To 'yan uwa, muna roƙon Allah ya ƙara ba mu masu 'ya'yaye, musamman 'yan uwanmu musulmi, Allah ya ƙara ba su ikon kulawa da 'ya'yayensu. Idan suka kai mace gidan miji, yarinya a kula da ita, kulawa da ita yana da kyau. Kulawa da 'yarka in ka kai ta gidan miji sunna ce ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ba 'yar da ya haifa ba ma, 'ya'yan mata na sahabbai ma da ya aurar da su yana kulawa da su, yana mutunta su. Haka kuma kowa ya sani, sai da Fadimatu Zahra'u, 'yar Manzon Allah, uwar sharifai, Annabi ya kula da ita sosai, ya kula da mijinta Sayyidi Aliyu da duk wanda ya danganci gidan. Saboda ko ba komai a nan bayan sunna ce ta Manzon Allah kulawa da wacce ka kai gidan miji, to akwai ƙara ba ta mutunci da ƙara girmama ta a dangin su mazan. Duk yayin da aka ce gashi ta zo mace ta zauna, ka kawo ta gida, kana girmama ta, kana ziyararta, kana kulawa da ita, abin da Allah ya hore maka na taimakon rayuwa, ko dusa kake sayarwa, wata rana ka ɗan ƙulla ran Alhamis ne ko Juma'a, ka je ka gaishe ta, ka kai mata dusan nan. Wannan mutunci ne, girmamawa ne, a kula sosai. Amma irin yadda ake sarakuta a yanzu, ka ba da 'yarka, ka tura ta, ka kai ta gidan aure, kamar wanda ka je kai shuka ka binne, tunawa ma da ya take ina suke ba ka yi, wannan babu kyau. Kuma ba za ka janyo mata girma da mutunci a can ba. Ko 'ya'ya ta yi, sai dai in an samu gidan masu tsoron Allah, masu mutunci, amma ko 'ya'yanta ba za su zama masu mutunci a idon mutanen gidan ba, balle ita. Shi kuma miji ana so matarsa ta zama ta shiga zuciyarsa, yana ƙaunarta, yana kulawa da ita, kuma ba za ta samu haka ba sai in ta samu taimakawa daga iyayenta. Saboda haka muna jan hankalin 'yan uwa su dinga kulawa da 'ya'yayen da suka bayar da su gidan aure, su dinga mutunta mazajen da suka bawa, su mutunta kuma danginsa da iyayensa, kuma su dinga zuwa ziyara suna jin me suke ciki. Wance ke da mijinki ku lafiya ko? A dinga binkita inda wani abu wanne ya zama ba mai kyau ba, sai a gyara musu, tunda zo mu zauna zo mu saɓa. Kuma a dinga ainihin haƙurƙurtar da su da nusar da su rayuwa, da kuma nusar da ita mace fa ba za ta samu albarka ba, ba za ta samu biyan buƙata a rayuwarta na duniya ba, ‘ya'yanta ba za su zama komai ba, ba za su samu biyan buƙatarsu ba, sai matan nan, yarinyar nan ta yi biyayya ga miji. Biyayya kuma ga miji shine babban abu, nuna wa miji soyayya da nuna wa miji ya isa, ya iya. Idan mace ta samu haka ga mijinta, to shi ko miji fa zai so ta, zai kula da ita, musamman idan uba ko uwa daga danginta suna kulawa. Saboda haka wannan magana ce doguwa da in Allah so za a ji ta a ƙaulu kamar yadda aka saba ji, amma tun da masu tambaya sun tambaya, dole mai faɗin haka. Amma lallai iyaye su sani, kai 'ya'yaye gidan aure babu kulawa, wannan abun ba shi da kyau ko kaɗan. Allah ka kiyaye. Kuma babban ma matsalar, babban mashkilar saɓa sunna, ba haka Annabi ya yi ba. Annabi yana tashi ya je gidan Sayyida Fadima, yana hidima, ya kai mata wannan, ya kai mata wannan, har su ma in sun samu su zo su kawo wa Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan nususu As-sariha sun tabbatar da wannan, kowa ya san kulawar manzo Allah da ‘yarsa abar girmamawarsa mai albarka Sayyida Fadima, Allah ya ƙara mata yarda da aminci. Saboda haka da su ake koyi, in an yi koyi da gidan annabi da abin da annabi ya yi, to shi kenan. Shi kuma miji da za a kula matarsa a girmama ta, to ya taya ta girmama iyayenta, ya kuma taya, ya kuma yi mutunci. Domin yanzu jahilci da wauta ya yi yawa ga masu auren. Mutum ne za ka ba shi aka ka aura masa, amma bai san mutuncinka ba, tunda shi bai san mutuncin iyayensa ba. Dan duk wanda ya san girman uwarsa da ubansa, to zai girmama uwar matarsa da uban matarsa, ko da ma ba su yi masa kirki ba zai girmama su, domin sun zama uwarsu. To an wayi gari yanzu sai ka ga mutum ya auri 'yar mutum, sai a samu wani tantirin ɗan iska mara albarka daga wani waje, wai shi zai zo ya samu mijin da ka ba wa ya, shi zai dinga ɓata wa iyayen yana suka don hasada, shi kuma bai gane ba. To kaga in aka tafi a haka rayuwar zaman gida, duk girmamawar da iyaye za su yi wa yarinyar nan, tunda shi ya gamu da shedanu, ya gamu da marasa albarka, suna so ya zama mara albarka, ba zai gani ba. In bai ga girmamawar da kuma iyaye suke yi wa yarinya ba da mutunta da suke don ta zama mai mutunci a gidan, ta zama mai girma a wajensa, tunda yana ɗaukan wasu darussa na shaidanci a wani waje da suka da giba da zagin bayan Allah, to kaga ko me za a sauke man na kaɓakin arziki a gidansa don girmamawa ba zai gani ba. Saboda haka in iyaye sun girmama yarsu a gidan miji, shi kuma mijin ya gwada shi mai hankali ne, mai albarka ne, shi ma ya fito fili ya girmama iyayen matarsa kuma ya gwada mata soyayya, wanda ko da ba su girmama ba Allah ya sauke, shi wajibinsa ne ya girmama, wajibinsa ne ya bayyanar da soyayya, domin zai so wacce za ta shuka wajen shuka wacce za ta haifar maka ƴaƴaye.
Na'am.
Allah ka ba mu dacewa.
She kamar ziyarar iyaye mata ne kaɗai za su ringa ziyartar 'ya'yansu mata ko har namiji ma?
A an maza ma, annabi ai namiji ne, shugaban mazaje, kuma yana ziyarar Sayyida Fadima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun ga hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Sayyida Fadima tana ya je ziyararta, ya same ta tana ɗinke labulanta da iyage za ta ɗinke. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaishe ta, ya karɓi labulan, ya riƙe, ya sa allura da hannunsa mai albarka ya ɗinke labulan, sai ya bata tana kafawa. Sai manzo Allah ya fito ya ce yana zuwa. Sai ya fito ya je ya siyo mata sabon labule, ya kawo ya kafa, ya ce ta ninke wannan, wannan ya dauɗa ta sa wannan.
Allahu akbar.
To yanzu kai haka kake yi, ka ba da yarka ka kai ta kamar ka kai ta makabarta. In banda ma maza masu mutunci, wani ma yaushe zai saurari ma yadda ka kawo masa. Ka tuna fa duk nauyin da Allah ya ɗora maka akan yan nan, shi Allah ya mayar kansa. In kana da imani da halin tayawa, ka taya shi. In ba ka da hali, ka bayyanar da girmamawa iya gwargwadon yadda za ka iya. Ka san dai wannan ya haifi ɗaya baka da kuɗin da zai baka yan nan. Ba magana kuɗi ba ce. In kuɗi ne, ka je ka auri kuɗin ma. Amma ya mutum ya baka, to ka girmama ta, ka kiyaye ta. Ba mu iya ba da wannan sai Allah. In ba Allah ba ma wa zai raba mutum da ɗansa ya tafi wani gida ka ba da shi kyauta dindindin? Wannan kaɗai ya isa a girmama iyayen wanda suka ba da ya, kuma ya isa ka girmama yarinyar da aka baka, ka kalli mutuncinta. Kuma ta nan ne Allah zai baka fatahi, ta nan ne Allah zai baka. Amma wanda ce kana da kuɗi, kuɗin kaɗin banza, mai kake da shi? Wa ka ba kuɗin? Ba abin da mafi yawa yaran suke kenan ba. Za ka zo ka auri 'yan mutum fa, haka shekaru kana neman ta, a gama komai sisin kwabo tsakaninka da masu 'yan nan. To in talakawa ka samu marasa kuɗin da suke neman su ba da yaya su samu kuɗi su ma su ci, a yi auren?
Na'am.
In dai aka zo har aka baka wanda ya ce eh na yarda 'yata na son ka na baka, to kuma kana da wani masoyin da ya kai shi ne? Akwai wani abin da ya kai kyautar ɗa? To saboda haka muna roƙon Allah da addu'a da kamun ƙafa da albarkacin sunna ta manzon Allah, Allah ya gyara mana kuma ya ba da iko. Amma ziyara da uwa da uba da 'yan uwa suna zuwa ziyara. Kuma idan aka fahimci wata tana zuwa ziyara tana haifar da matsala a gidan, to ko da uwa ce sai a bi ta hanyar uban ta hikima a dinga hana ta yawaita zuwa. Kar ta yawaita zuwa tana bincike sharri, tana bincike me kuka ci, me ake ciki. In dai za a yi bincike sai an samu matsala. Yauwa. Amma ko kuma a samu wata ƙawa da take jin haushin kina da mijinta zo ta lizimce ki ce ta zuwa gidan har sai ta ga ta haifar muku da rigima. Kamar yadda kai ma kake da wasu munafukan da suke da hassada kana da aure da wannan yarinyar, suke ta ɓata iyayenta, suke ɓata ta, suke ɓata rayuwar zaman ku don kawai su raba ka da ita ko su jefa ƙiyayya a tsakaninku. To dole sai an kula a wajen girmamawa da wajen ziyara. Allah ka ba mu dacewa. Wallahu a'lam kuma wa ahkam.
Sai wannan sai Allah ya ƙara wa Shehu lafiya. Mu ɗalibai ne. Muna roƙon Shehu ya ba mu addu'a ta samun nasarar jarabawa.
To alhamdulillah, gaskiya nasara a jarrabawa dama da yawaita salati ga manzon Allah, sannan da kuma tsayawa da karatu da kuma kyakkyawan zato a zuciya, wannan duk yana haifar da nasara. Kuma amma zan ba da sirori guda biyu. In dai jarrabawa ce, musamman 'yan uwanmu ɗalibai na makarantu suna ji, 'yan jami'a ne ko 'yan sakandare ne har firamare ba, kowa in yaji zai iya wannan sirrin ya yi. Muna karatu ma yawan yin addu'o'in mu haka muna ta yi har Allah ya sa muka yi karatuttukanmu na zamani na jarrabawar. Mu dama karatuttukanmu kullum a cikin jarrabawa muke. In mun je university jami'a tun muna diploma ga jarrabawa, kowa ya san tam zai zo a jarrabawa. Mun digiri mun digirgir ana jarrabawa. A gida kuma muna zaune karatuttukanmu gaban malam, in an yi karatu yau musamman Laraba. In dai an ce yau Laraba gobe Alhamis, kaga gobe ba karatu. To malam ya sha nishaɗi, za a fara ɓaɓɓako tambayoyi daga karatuttukan baya. Tun muna kan Izziya haka ake har risala har muhtasar, haka za a tambaya me hukuncin kaza ko nassin kaza me ya ce. To ka san akwai wannan, ai kai ma za ka tsaya ka yi karatu kuma za ka yi addu'a. To akwai nafila da ake yi musamman idan jarrabawa ta matso, kuma wannan mujarrabi ne ƙwarai. Ina son ɗalibai su ji wannan, 'yan uwana masu neman wani position a ma'aikata hukuma su ma ina so su ji wannan su riƙe da kyau. Mutum ya rikice yana neman wani matsayi ko yana neman wani gwamna ko yana neman wani a bashi wani dai position dai daban-daban a jiha, a state ne ko local government ne ko a federal ne. To mutum ya riƙe wannan, da addu'a ake samun komai. Nafila ce ake yin ta raka'a biyu. In ka fara nafila ce raka'a biyu. Kaifiyar in kai raka'a biyu tsakanin magariba da isha ake yi. Bayan kai nafilfilinka sai kai nafila raka'a biyu, kowace raka'a a karanta Fatiha, Suratul Nasr iza ja'a kafa bakwai a kowace raka'a. In an yi sujada ta ƙarshe ka roƙi Allah abin da kake so na samun nasara a jarrabawar, ko ki roƙi Allah, ko ka roƙi Allah na samun position ɗin da za a fitar, kana so Allah ya sa kai ma ka fito a ciki. To idan ka idar da sallah sai ka zauna sai ka karanta wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim kafa 100. To in dai mutum ya riƙe wannan yana mai yawaita salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina tabbatar maka ko jarrabawa tashi sama ce, albarkacin annabi za a ci, albarka annabi. To duk addu'a ka, duk nafila ka, duk sujada ka dai kai tawassuli da manzon Allah, kuma ka yawaita salati ga manzon Allah. Wannan zai taimaka. Wannan sirrin muna yin sa ta muna sakandare haka kuma dan ma dan wasu ba sukan ce ai nafila farko shikenan sai dai magariba dai ka karanta Waman nasaru kafa 100. Amma mu yadda muke ɗauka, don nafilar da za ka yi, duk abin da za a yi sai an yi nafilar, tunda ba wahalarwa ba ce, kuma dama lokacin nafila ne. Na yi da sallah kai nafila raka'a biyu, Fatiha, iza ja'a bakwai, duk tsayuwa. In an yi sujada ƙarshe ka roƙi Allah abin da kake so. In ma wani malami ne ko wani subject ne kake shakkarsa, ko physics ne ko maths ne, ko in kuma ɓangaren yan Arabiya ne yan mu ne, to ko na ɓangaren wani arudi ne ko tasrifi za a jarraba a kai kuma baka sarrafu ba, to sai mutum ya niyya. Idan kuma wata jarrabawa za a je za a yanta bi a ta damuwa, kama ka nafilar ka kawai, sati ɗaya ya rage, sati 2 ne, kama ka kai ta yi, ka je da albarkacin Annabi duk wani yanci wannan kenan. Sannan ɗalibi ya shiga ɗakin jarrabawa ya zauna, mu yan salatul fati lima ugulika ne. Da an zauna muna fara karanta salatul fati marra ɗaya hadiya ga Annabi. To ko za a ce ka amsa wato questions 100, ka amsa 90, insha Allah yanzu yanzu nan ne Allah zai baka fatahi ka amsa, kuma a sata muwafaka cikin sa saboda albarkar salatin Annabi. Ina so yan uwa su riƙe wannan saboda abubuwan. Kuma sirri na uku daga cikin Alƙur'ani ne. Idan mutum ya je interview ko za a je wani harka da za a je a gana da shi, yana neman samun nasara, ko wani ya ce kai da shi za a turo maka wani abu haka dai mata'ud duniya, ko wata, to in aka je aka zauna, ko wani kankara ne ya ƙi faso, ko wata harka ce an yi, to in aka je za a zauna ko za a je a gani, za a interview saboda za a gani in ka iya magana ko kuma da abubuwan ne da, to in ka zauna dama dai kai masoyin Annabi, ai duk inda ka je da salati ga Annabi. Za ka zauna salati, za ka tashi salati, ko ba Annabi ya ce duk wani mazaunin da mai zama ya zauna bai mun salati ba ya tashi a wannan wajen, sai wannan wajen ya zama mai masa tiratun yawmal qiyamati, sai ya zama mai wayo wayo. To ko interview ka je za ka zauna, ko kujerar jarraba za ka zauna, Allah ka yi salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasu ko. To in ka zauna za a fara tambayar ka ko me, to ka ta karanta a zuciyarka kalla iza dukkatul ardu dakkan dakka, kalla iza dukkatul, kafin ka ba da amsa ana ma kalla iza dukkatul ardu dakkan dakka. Ko ifriti ne zai ma interview sai ya ji maganganun da za ka yi sun sha kansa ya yi. Wannan yana daga cikin abubuwa dai saboda rayuwa.
Allah ya saka da alheri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. من لا يرحم لا يرحم.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce fa amma adun, amma kaga adawa wayannan fastakbaru fil ardi, haƙiƙa sun yi girman kai a cikin ƙasa, wato sun yi girman kai bi gairin haƙi ba tare da gaskiya ba. Wa ƙalu suka faɗa saboda wato ainihin wato an ba su labari, an tsoratar da su, annabinsu ya ba su tsoro da cewa lalle azabar Allah tana nan. Allah zai dammarar da ku, zai kama ku, kuma zai muku azaba an dai ba ku imani da shi ba.
Sai suka ce saboda jin haka sai su kuma ca suka yi ainihin mana shaddu mana shaddu wato minna quwwatan, wai wane ne ne babu wani wane ne mafi ƙarfi a gare mu, ma'ana ba ɗaya mafi ƙarfi a gare mu balle ya mana azaba, ba wani azaba da zai mana saboda suna da ƙarfi, manya ne, ƙarti ne. In ɗaya ya kwanta a nan sai ƙafarsa ta kai daɓai, kuma komai girman dutse sai su ɓaɓɓake shi siyar saboda ƙarfi, suna ganin su manya ne, suna da ƙarfi, suna da girman jiki, saboda haka suke ganin ai ba wata azaba da za a yi musu, su sun fi ƙarfin duk wani abin da ake faɗa ɗin nan. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma shine ai kowa daga cikinsu. Shine Allah ya ce awalam yarau, shin yanzu ba su gani ba ne su wayannan masu ƙarfi, annallah haƙiƙa Ubangiji Allah ta'ala ashad shine mafifici na ƙarfi fi khalqi, ashaddu shine mafifici wato ainihin kuwatan ƙarfi, shine mafificin annallah allazi khalaqakum, annallah haƙiƙa Ubangiji Allah, awalam yaro ba sa gani cewa annallah haƙiƙa Ubangiji Allah allazi khalaqahum wannan da ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwatan shine mafi tsananin ƙarfi wato a gare su, shi ya halicce su don haka ya fi su ƙarfi. Wa kanu amma sun kasance wato su wa'annan mutane na Adawa yajhaduna suna masu yin musu bi ayatina da ayoyinmu, su ne mu'ujizozinmu da aka aiko annabinsu da shi.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Ruwan Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan sarsaran, sai muka aiko, ka gani ya gwada musu ya fi su ƙarfin kenan, sai muka aiko iska a gare su wacce take mai zafi, mai sauti, mai fitar da wato ainihin zafi, sarsaran kenan, wato iska ce take zuwa da wu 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 wu, kuma zafi yana fita, kamar ma'ana tana zubar da wani irin zafi, kamar ane musu wato ruwa mai sauti na zafi. Fi ayyamin hasatin, a cikin kwanuka waɗanda suke na shi'umci marasa kyau a tare da su, kwanukan da aka zubo musu azaba su ne ayyamu na hasatin. Allah ya ce mu muka aiko musu wannan iskar luna zai kahun domin mu ɗanɗana musu azabar hidhi, azabar kunyata da ƙasƙanci fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. Amma wal azabul akhirati akhdha, haƙiƙa tabbas wallahi Allah ya ce azaba ta lahira ita ce mafi kunyata, mafi tsananin kunyata gare su. Wahum su kuwa la yunsaruna, babu ana taimakon su ma'ana da hana azaba in ta zo a kansu a duniya da sababin wannan zuwan iska mai wuta, ko kuma a taimake su a lahira a sababin damƙar da Ubangiji Allah zai musu.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Wani Allah ya gama da magana ta Adawa. Dama mun faɗi wannan sura ce wacce ta tare bayanai akan Alƙur'ani da irin girman Ƙur'ani da kuma matsayinsa da kuma raddi ga masu inkarin Alƙur'ani. Ta yi bayani matsayinsu da kuma irin damƙar da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai musu a duniya da kuma lahira, da kuma irin wato ainihin kunyata su da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi. Wannan sura ta tare magana da take tabbatar da ainihin albarka, wato tabbatar da saukar da Ƙur'ani daga Allah ne, da kuma wato cewa kaɗaituwa ta Allah gaskiya ne, da ƙaryata mushrikai, ta tabbatar da tashi na alkiyama, sakamako da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi wa waɗanda suka ƙaryata. Daga cikin sakamakon a tabbatar musu ga abin da kuka ƙaryata kuma gashi ya zo. Saboda haka daga cikin wannan sura ta tare ko magana akan waɗansu daga ba'aran ƙabiloli da wasu manya-manyan kafirai da suka shuɗe wannan ainihin tun kafin zuwan manzon Allah, irin su Adawa da Samudawa duka da makamantansu. Wannan sura ta tare, don haka an ji magana akan Adu Da wannan sura ta yi yanzu kuma ga magana akan ainihin Samudawa. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce amma Samud, amma kaga Samudawa fa dainahum, muka shiryatar da su wato tafarki na ƙwarai, muka aiko musu annabi, muka ainihin ce ga hanya mai kyau ta gani. Fas ta abul am, suka kuma so makanta, ma'ana suka zaɓi wato hanya mara kyau shine kafirci, suka zaɓi makanta suka bar haske, suka zaɓi wato hanya mafi mai muni ta makanta alal huda, a bisa hanya ta shirya, ita ce hanya kaɗai ta Allah. Suka ƙi jin abin da annabinsu ya zo da shi daga Allah. Fa akhadhatuhum sa'iqatul azabi, sai kururuwa da ƙara azabul huni, azaba ta wulaƙanci bayyananniya sai ta zama ta kama su, wato aka sauka musu da ƙara ta mala'ika Jibrilu, ƙara mai wulaƙantar da mutum ce kace-kace da shi. Ana Jibrilu na daka musu tsawa, garin suna wargajewa, mutum yana faffaɗuwa, suna mutuwa, wasu ma suna yayyagewa, garukansu da ɗakunansu duk suka zama gari, suka tarwatse, wuta kuma ta dinga kamawa. Shine ainihin wannan sa'iqatul azabil hun, tsawa ta azaba, azabar kuma ta wulaƙanci. Allah ce mun musu haka ne bima kanu yaksubuna, da abin da suka kasance suna aikatawa ko suka aikata na daga shirka.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ce muka tserar da waɗannan da suka kasance sun yi imani daga cikinsu, sun kaɗaita Allah. Allah wa kanu suka kasance kuma yattaquna, suna masu jin tsoron Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala.
ويوم نحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Ambaci ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yau ranar da yuhsharu ake tashin a ada'ullahi, maƙiya Allah su ne waɗanda suka yi shirka, suka kuma ƙibin addinin Allah, suka wulaƙantar da manzon Allah. Allah ya ce ambaci wannan rana da za mu tashishe su, wato ilan nari, zuwa wuta muke kuma tura su a wannan rana. Fahim su haƙiƙa a wannan rana za ka gan su yuza'una, ana ɗaiɗaita su, ma'ana wajen kora su zuwa cikin wuta.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Malun Allah ya ce hatta idza ma ja'uha, har dai idan suka je wa wutar ma, wato idza ma ja'uha, idan suka je wa wutar nan an kora su, suka je za su shiga, lokacin shigar su yayi, wal iyazu billahi. Ma za'ida ce la mahalla laha min at-tafsiri wala min al-i'rab. Hatta idza ja'uha ake nufi. Hatta idza ja'uha, har idan suka je wa wannan wuta a wannan rana ta alkiyama da za a kokora su, aka koro su zuwa ainihin wannan wajen, shahida alaihim sam'uhum, sai jin su ya shaida a gare su, wa absaruhum, da maganansu, idanuwansu, wa juluduhum, da fatotinsu, su ne musu shaida gaban Allah cewa bima kanu ya'maluna, da abin da suka kasance suna aikatawa ko kuma suka aikata a gidan duniya na daga shirka da kuma wato saba wa manzannin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko su.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Yawon a yayin da su wato ainihin jinsu da ainihin ganinsu da fatarsu suka yi musu shaida, kuma ga suna ji daga jikinsu ake ba da shaida abin da suka aikata. Kaga wannan ya zama shine naka ke ba da kai ko? Sai su yaya kunne kai za ka ba da shaida a kanmu da fatar jikinmu? Haka Allah yake ai. Allah ne tabaraka wa ta'ala. Abin duk da mutum zai yi ya kwana da sani ciki tare da shi akwai securitin Allah. Duk wani abin da bawa zai je ya yi don munafunci, duk sata, duk abin da mutum zai yi, Wannan ya isa, ya isa a ji tsoron Allah. Kuma ranar da za a tuhumi bawa da ba wani ne za a kirawo shi ya maka shaida balle ka ji haushinsa ba, daga jikinka za a fitar da shaidar. Za a yi ta gafiya. An ce wata rana masu kama gafiya sun kafa tarko ba su kama ba. Can sai suka ga gafiya ta fito tana tafiya. Sai suka bi ta radadadadada gudu suke, gafiya na gudu. Tana zuwa sai ta shiga rami. Sai ta nannaɗe jikinta. Sai gafiyar nan tana goda Allah ta haye. Ashe jelarta na waje. Da wannan ɗan daban ya nannaɗe hannunsa da jelar ya nannaɗe, ya nannaɗe kawai sai ya jawo ta. Tana ihu sun fara dukanta sai aka ce gafiya sai ta ce, sai gafiya ta ce akwai a hankali. Abin da za ku yi mun ku yi mun ba komai naka shi ke ba da kai. Jela ce ta ba da ni. Ai ko a mutane za ka ga duk sanda za a yi wani sharri sai ka ga wani nasa ne a duniyan can ma. Sai ka ga an sai da na kusa. Allah ka tsare mu. To babban na kusan da zai faɗi gaskiya a kanka ka cutu shine jikinka a ranar alkiyama. To shine sai kuma wai don tsananin ganin kusanci da rashin kunya zan ce, shine sai suke cewa wai da fatar jikin nasu da kuma kunnuwan nan nasu da suka bayar da shaida a kansu, sai suke tambayar su wai, a'a, waƙalu sai suka faɗa su kafirai lijiludihim da fatuttukan nan nasu, lima shahirtum alaina, saboda me ku ido da kunne da fatar jikinmu, saboda me za ku yi shaida a kanmu bayan muna tare da ku za ku shaida a kanmu, me yasa kuka yi magana? Abin mamaki, ai ba ma kwa magana sai yau ne za ku yi. Ƙalu sai waɗannan abubuwa na da suka shaida na idanuwa da kunnuwa sai suka ce an ɗaƙanan lahu, Ubangiji Allah shi ya furantar da mu, ma'ana shi ya maganantar da mu muka yi magana. Allazi an ɗaƙa wato kulla shay'in, wannan da ya furantar da kowane abu da ya yi magana, ma'ana in ya nufin abu ya magana ko meye sai ya yi. To mai nufin a yi magana shi ya nufe mu mai magana, ya kuma umarce mu muka yi magana a yau, ba aikin mu ba ne. Wa huwa shi Ubangiji mai wannan ainihin sifar, huwa khalaqakum, shine ya halice ku, ai awwala marratin, tun farkon marra, tun farkon fitowar ku duniya shi ya halice ku. Wa ilaihi turja'una, kuma zuwa gare shi yau ne kuke zamanto ana komar da ku zuwa gare shi. Shine wannan maganar an ce wannan maganar da suka faɗa, kaga an ce zance ne na fatan jiki, zance ne na kuma kunne da hanci. Wasu masu tafsiri kuma suka ce a wannan zance ne fata da baki da hanci sun yi magana, sai suka dinga tambaye su saboda mai isa kuke mana wannan maganar? An ce ba daga nan fata da baki da kunne ba su kuma da ido ba su kuma magana ba. Sai Allah da ya wakilta mala'iku ne suka ba su wannan amsar. Allah Tabaraka wa ta'ala yake musu magana ta harshen mala'iku cewa wanda ya sa muka yi furucin nan, ko wanda ya furtantar da su ɗin nan shine Ubangiji wanda yake mahalicin komai da komai, wanda ya halicce ku tun ba ku ba komai, ai kuma wanda gashi an komo da ku zuwa gare shi.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Allah ya ce wa ma kuntum, ai ba ku kasance ba, tastatiruna, kuna masu suturtuwa, ma'ana kuna masu ɓuya a bisa aikata alfashi abin duk da kuka ga dama, ai ba ku zama kuna masu ɓuya ba daga barin Allah an ya sha da alaikum sam'ukum, ko ku zama kuna masu ɓuya, kuna a fili kuke koman ku, ba ku ɓoyewa, kuma ko kun ɓuya ba za ku ɓoye wa Allah ba. Saboda haka kuma ba ku iya ɓoyewa akan ainihin jin ku ko ganin ku, kuna yi duka kuma a fili.
Wala juludukum, wala wato ainihin fatunku, dukkanin waɗannan abubuwan da kuke aikatawa kuna nan tare da su ne. Walakin sai dai ku zanantum, kuna yin zato ne ko kun yi zato ne cewa ɓuyan da kuke yi kuke ganin kamar kuna yi ainihin Allah bai sani ba, bayan ba za ku ɓuya daga barin jikin jikunan kuɗin ba. To kuna zaton kuna ɓuya ne, kuna ɓuya ne cewa zaton ku annallaha, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala la ya'lamu, babu yana sanin kasiran mafi yawan mimma ta'maluna, abin da kuke aikatawa. Haka kuke zato Allah bai san duk abin da kuke ba. Allah duk abin da kuke aikatawa kuma yana mai sani, kuma a tare da ku ga shaidu nan na jikinku.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Wa zalikum, wancan cananka ko mubtada ne, shine zannukum shine habarin, ko badali ne na mubtada. A'a, wancanan ku zaton nan naku na cewa Allah Tabaraka wa ta'ala kuna ɓoya baya sanin abin da kuke aikatawa, allazi zanantum, wannan da kuka yi zato bi rabbikum, da Ubangijinku, wannan yake sifa ne shi kuma. To wannan zaton da kuka yi ardaku shine ya halakar da ku kuka bar Allah. Fa asbahatun, sai kuka wayi gari a yau minan al-khasirina, kuna daga cikin bayi waɗanda suke taɓaɓɓu.
وإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Idan sun yi haƙuri, Allah ya ce a yau duk wannan hayaniya da suke akan azaba, oho, su yi haƙuri su sha azaba, ita za su haƙura su ɗauka dole. Wannaru, domin wuta a yau shine makomanku, shine makoma lahum gare su. Wa in wato ainihin yastatibu, idan kuma sun zama yastaghisu ko idan sun zamanto suna masu kuma neman taimako ko kuma suna masu yin zargi ko yarda da abin da aka yi musu na azaba, oho dai, ko su yarda ko su yi haƙuri duk ɗaya ne. Fa ba hum, yau ba su zamanto ba minal mu'tadina, suna daga cikin ababen yarda da su da za a tserar da su daga barin fadawa wannan azaba, ba za su samu wannan ba a yau ɗin nan. Ko sun nemi taimako ko sun nemi yarda da su shiga su yi haƙuri ko ba su yi ba, duka dai kawai makomarsu dai shine azaba da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattalan musu.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Allah ya ce wa ƙayyar na muka haɗa su, muka sabbaba musu muka gare su, muka hore musu ƙurana, ababen cakuɗantuwa na daga shaiɗanu da aljanu. Su ne suka zamanto sai abin da suka sa su suke yi, bokaye kenan. Muka hore musu su suka zama komai za su je su yi, su faɗa musu abu kaza shine kaza, ku je ku yi kaza, manyansu da suke bi sai abin da suka shirya musu. Allah ya ce mu ne muka haɗa su da wannan mugayen ainihin ababen haɗawa ɗin nan don dai mu daɗa tabbatar da wato ainihin kama su. Shi ne muka haɗa su da su ƙurana asuwa ɗin nan, muka ba su ainihin shaiɗanu da suke fazayyana, muka kuma ƙawata wato a gare su. Fazayyana lahum ma baina aidihim, fazayyanu lahum, suka ƙawata gare su ma baina aidihim, abin da yake gaba gare su na daga abin da suke aikatawa na son zuciyarsu da ƙin kaɗaita Allah da bin sha'awoyin zuciyarsu a rayuwarsu duniya. Wa ma halakahum, da abin da kuma Ubangiji Allah ya halicce su dan shi shine wato ainihin lahira da kuma bauta masa da kaɗaita shi, suka yi wasa da wannan. Wa haƙa alaihimul qawlu, Sai zance na Ubangiji ya cancanta ya wajaba a gare su a ranar alkiyama, shine la'am la'am na jahannama min aljannati wan nas ajma'ina ɗin nan, shine alƙawarin da Allah ya tabbatar a gare su, kamar yadda ya tabbatar da wannan magana fi umamin qad khala, cikin al'ummatan da suka shuɗe, suka kamar na ainihin Adawa ɗin nan, min qablihim, na gabaninsu, min aljinni, na daga aljannu, wal insu, da mutane, aka tabbatar musu da wannan, wal iyasu billah. Innahum haqiqa kanu, sun kasance su khasirina, tababbu.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qalu, suka faɗa kuma suke ce
وقال الذين كفروا.
Wa qala allazina kafaru, sai waɗannan da suka yi kafirci, wa qala allazina kafaru, sai waɗannan da suka kafirce suke faɗa, suka faɗa, wato ainihin gare su suke faɗa, suka kafirce su ne wato ainihin a wajen manzon Allah kenan, kafiran nan na lokacin manzon Allah suke cewa la tasma'u li hadha alquran, ko ku saurari jin wannan alqur'anin da Annabi Muhammad ya zo da shi, suke nufi suna gaya wa mutane ana karanta Qur'ani, kar ku saurara, ku ƙyale shi, wala fi watsar da shi, kar ku saurari alqur'anin da yake faɗa. La'allakum, domin ta haƙiƙa idan kun kuna sauraron sa, wato ainihin taglibuna, kwa zama kurrin, in kuka ƙi sauraron sa za ku rinjaye shi ma, shi ma da kansa sai ya shiru ya daina karatun, ƙarshen ta ma ya dawo ya bi ku.
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Malun Allah ya ce da sannu wallahi tabbas haƙiƙa Musa Allah za mu ɗanɗana wa waɗannan da suka yi kafirci azaban shadidan, azaba mai tsanani.
نعم.
Wala nujziyannahum, da sannu kuma wallahi tabbas haƙiƙa za mu yi musu sakayya da asawa allazi kanu ya'maluna, mafi munin da abin da suka kasance suna aikatawa.
ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا
يجحدون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zalika, wancanan ka hukuncin kuma, jaza'u a'da'illahi, shine sakamakon nan na makiya Allah Tabaraka wa ta'ala, shi sakamakon ko annaru, shine wuta. Lahum fiha darul khuldi, a cikin wuta akwai gida na dawwama a gare su, bima kanu bi ayatina yajhaduna, da abin da suka kasance suna masu musu da ayoyinmu da muka aiko annabawanmu da shi.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Qala allazina kafaru, haƙiƙa waɗannan da suka yi kafirci sai kai suna faɗa rabbana a cikin zaman jahannama an zuba su, sai kafirai su dinga cewa rabbana, ya Ubangijinmu, a ayyana allazina adallana min aljinni wal insi, nuna mana waɗanda suka batar da mu daga mutane, daga aljanu da mutane. Tunda duk an shigar da mu muna cikin wannan gida na kunyata, gidan azaba, to Allah nuna mana ina su ma suke, ina aka kai su, nuna mana su. Kaga ai za a ce to me za ku yi musu? Sai suka ce nuna mana su, naj'alhum, in ka nuna mana su ya Allah, wato ainihin naj'alhum ma za mu sanya su mutane da aljanu da suka sa mu muka yi wannan halaka, za mu sanya su tata a ƙadamina, ƙarƙashin ƙafafuwanmu, ma'ana za mu tattaka su, mu tattaka su yadda suka janyo mana shiga wannan wajen. In muka gansu za mu sa su ƙarƙashin ƙawalin liyakuna min al-asfalina, Domin su jinsin mutane da aljanun da suka halakar da mu suka batar da mu, mu tattaka su don su kasance suna daga cikin mutane waɗanda suke ƙasƙantattu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, haƙiƙa waɗannan da suka ce Ubangijinmu shine Allah, shi kaɗai tal shine abin bautawa, sun mastaƙamu, sannan suka tsaya suka yi istiƙama, suka tsaya akan hanya ta Allah, suka riƙe sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku suna sassakowa a wannan rana a gare su. Allah ka samu ne. Suna cewa Allah ta hafu, kada ku ji tsoro, yau ba ranar tsoron ku bace, ba za ku ji tsoro. Wala ta hazanu, kada ku yi baƙin ciki dan kun ga ana daddanƙon na jahannama ana kaiwa. Wa abshiru, ku yi bishara ya ku waɗannan bayi masu imani da kuka yarda da Allah shine Allahnku. Ku zama kuna masu yin bishara junan ku bil jannati da aljanna allati kuntum tu'aduna, wannan da kuka kasance an muku alƙawari da ita. Allahumma ja'alna minhum.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Yace nahnu Musa Allah auliya uku mu ne masoyan ku. Kwaji tazimin nafsu bin nafsu kenan. Allah da kansa ya ba wa kansa nahnu Musa Allah mu ne masoyan ku ya ku bayi da kuka yi imani da mu. Allah ka samu ne. Mu ne masoyan ku fil hayatid duniya, a rayuwar duniya babu abin da ya same ku da jarrabawan musibar masu masiba da bala'i. Duk musibar da ake gudu a duniya mu ne masoyan ku da babu bari ta same ku ba. Ba fa rashin kuɗi ba ne musibar duniya ba, imani. A taɓa imani a zama mutum ya zama bai san ƙadarin annabi ba, to wannan bai game da soyayyar Allah ba. Yayin da ka je ka cike da san annabi, ka je ka annatse danƙam da soyayyar bayan Allah, ka ji ka kan sunnoni na annabi, duk wani bid'o'i mugaye ka kauce musu, ka riƙe manzon Allah, to ka shiga cikin jinsin na hana auliya uku fil hayatid duniya. Allah ka samu ne. Yawwa, saboda haka ya ce a rayuwar duniya ma musu Allah mu ne masoyan ku, haka kuma a ranar lahira shine wato ainihin yau ranar lahira ba za ku shiga cikin azaba ba, ba za ku gamu da bakin ciki ko bacin rai ba. Walakum fiha, ku shiga cikin rayuwar nan ta lahira ta aljanna, a ciki a gare ku ma tashtahi anfusukum, abin da rayukanku take sha'awa ko menene gashi nan akwai. Abin da ka sani rai zai sha'awa kuke sha'awarsa gashi nan. Sha'awar lahira kuma ba irin ta duniya ba ce. In yanzu ƙarƙarin sha'awar ka kaza ko kifi, to lamarin ya huce nan. Sai Allah ban kaɗa ka ake a ƙara ka, kamar yadda ka san wannan jikin namu ba da shi ake samu aljanna ba. Sai an mai da kai wani fambar maiman ƙato. Cinya kaɗai ta cika masallacin nan. Yauwa. Cinya ɗaya.
Za a ci da yawa kenan.
Za a ci da yawa. Ji sa Allah yake ji da wannan wala kun fiha ma tashtahi anfusukum. Ran babba ne, mai girma ne, abubuwan dubbai ne, kuma take ake yi, ba na sai ka kamo an jima. Kawai ran ne kawai, komai gashi nan. Duka haka Allah yake, za ka ga komai aka faɗa na lahira na aljanna mai daɗin nan, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ta na dawo bayan Allah, to ba ƙanƙani ba ne kuma ba kaɗan ba ne. Kuma da za ka fuskanci abin ba kai ƙanƙani ba ne, babba ne kai ma abin zai daidai daidai da kai. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum.
To Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ce wato walakum, a gare ku kuma abin duk da zuciyarku take sha'awa yana tare da ku. Walakum fiha ma tad'una, abin kuma duk da kuke kira kuke da buƙatar a ranar a lahira alkiyama ko menene ya tabbata a gare ku, kuna tare da shi. Komai kake so Allah ka samu ne. Allah ya ƙara annabi daraja. Fatiha, salatul fatiha.